Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Ina muku barka da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin da kan zo muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne wanda yake gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya, inda mukan tattauna akan duk wani cuta da ta shafi lafiyar ɗan adam. Wanda a yau ni Khadija Mahmud zan ja linzamin shirin. Kamar kullum yadda muka saba, mukan tattauna maudu'ai daban-daban daban-daban, kuma mukan anshi baƙuncin likitoci da sauran jami'an lafiya kamar yadda na faɗa. Yau ma kamar kullum mun amshi baƙuncin Dr. Tayyiba Wali, inda za mu tattauna da ita cikin wannan shirin. Sannan kuma maudu'in da za mu tattauna da ita a cikin shirin nan shine za mu tattauna a kan kansa na mahaifa, ko kuma in ce sankaran mahaifa da Hausa. Sannan kuma a likitance akan ce mishi cervical cancer. Amma kafin mu shiga cikin shirin baki ɗaya, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, haka yake, barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa muku akan cewa muna tare da Dr. Tayyiba Wali, inda za mu tattauna da ita akan cutar cervical cancer a likitanci, a Hausance kuma kansar mahaifa ko kuma sankaran mahaifa, wanda ya addabi mata, yake zaman sanadin mace-macen mata. Dokta, muna miki barka da zuwa Kaftan TV.
To, na gode ƙwarai, Malama Khadija. Ina wuni mu, ina gajiya?
Ba gajiya, ya hanya, kin iso lafiya?
Masha Allah, alhamdulillah.
To muna godiya, barka da zuwa. To kamar yadda na gabatar ma masu kallon mu akan cewa yau za mu maudu'in mu za mu tattauna ne akan sankara na mahaifa, wata kan kansar mahaifa kenan, wanda a likitance kuke kira da cervical cancer, right?
Yes, haka ne.
Yawwa. To yanzu farin farko likita, za mu so ki gaya mana ma shi kanshi wannan kansar mahaifan meye shi tukunna farin fari.
Jama'a masu kallon, shi dai wannan cuta ta sankaran mahaifa, ko kuma a ce cervical cancer, cuta ce wadda ta addabi mata a duniya gabaki ɗaya, ba ma a ƙasarmu Najeriya ba kawai. Cuta ce wadda a duk shekara mata kusan 500,000 suke kamuwa da ita. Kuma a cikin wannan 500,000 ɗin na mata da suke kamuwa da ita annually, kusan 300,000 sukan rasu daga wannan cutar. Kuma cikin kamar misali 500,000 ɗin nan da na faɗi, kashi 75 zuwa 85 na wannan gabaki ɗaya 500,000 ɗin ya fi addaban mutanenmu na wa'inda suke ƙasashe masu tasowa, a Turanci ana cewa developing countries kenan. And then kamar yanzu mu a nan ƙasanmu Najeriya, duk shekara ana samun mata kamar 14,000 wa'inda ake diagnosing ɗinsu da wannan, wa'inda ake wannan
In an gwaji akan same su
da wannan cutar ta sankaran mahaifa. Kwarai da gaske. To abu ne kuma wanda kusan 9,000 suna rasuwa daga wannan cuta ta sankaran mahaifa. Gaskiya abu ne wanda ya addabi duniya ga baki ɗaya, kuma ya addabi ƙasashenmu, bare developing countries. Abu ne wanda ya kamata a tashi ga baki ɗaya a san yadda za a yi a gano menene wannan cutar da kuma yadda za a yi a taimaki mata gabaki ɗaya a fitar da su. Kuma kin ga cuta ce wadda a Turance wadda ake cewa ita ce most common gynecological cancer, kamar most common cancer kenan ta
Ma wannan kamar kina nufin kenan shine wanda ya fi sauƙin samuwa ga mata, aka fi samun shi hakan nan da mata?
Eh to, kusan haka, shine dai most common gynecological cancer. Kuma shine ina ji second ko third ne leading cancer gabaki ɗaya a cikin mata gabaki ɗaya. So kin ga ko abu ne wanda yake buƙatar a san shi, a san yadda za a yi da shi, a san maganin shi, a san yadda za a kula da kuma sauransu.
Likita, bari mu dan koma baya. Kin yi magana akan wani kalma da kika ambata, kika ce a cikin su yana cikin wanda ake kira da leading cancer. Masu kar sauraron mu wa'insu dole sai ka fassara musu me haka yake nufi, saboda muna neman mafita ne. Muna neman mafita ne a cikin abin da ake ciki. Shi wannan leading wannan ɗin cancer ɗin da kika kira, me ne yake nufi?
Da na ce most common gynecological cancer.
A'a, wanda kika ce shine leading, kin kira wani third leading, kika ce kamar third leading cancer ne kika ce ko mene?
Ok, yes, da ne magana as in a cikin kansoshi gabaki ɗaya ba. So shine kusan na biyu ko na uku kansan wanda yake addaba. Kin gane, wanda yake addaba jama'a, tunda kin ga shi wannan cervical cancer ɗin, maza babu yanda za a yi su kamu da shi, sai shi mata ne kawai, tunda mata su suke da wannan bakin mahaifa din, maza ba su da shi. Amma gabaki ɗaya generally shine most common gynecological cancer. Kuma a cikin kansosin shine kamar na biyu ko na uku a cikin jerin su.
jerin Wanda ya fi munanta ne koko yaya?
Shine dai na ba wanda ya fi munanta ba, shine common.
Ok, Common ana nufin abin da ya fi yawa.
Kin gane Hausa?
Gaskiya ban san ya zan fassara common ɗin ba. Common dai yana nufin abin da ba yi da wani wahalan samu, kawai gashi nan ne kara zube, kana nema za ka samu. So wannan bari mu amfani da wannan kalma, saboda ni kai na common
To ai in kika ce haka ai baki yi kuma ma shi kalma adalci ba.
Likita, ki ƙara yin bayani akan common ɗin nan, hasali ma fannin ki ne.
To, abin da ake nufi shine, kin ga na an ce shine most common gynecological cancer.
Common.
Kamar kin ga jikin mace, mostly likitocin mata ba su ba ne wanda ake ce ma gynecologist.
Gyne, ƙwarai da gaske.
Exactly. So kin ga kaman a cikin jikin mace, wannan cervical cancer din shine most common cancer. Kin gane?
Na gane.
Sai kuma a cikin kansoshi shine kashi na biyu ne ko na uku wanda yake addabar al'ummar.
Na fahimta.
Kin fahimta yanzu?
Na fahimta, na fahimta. To ai al'umman da yake kin ga yanzu rabin duniyar ma mata ne gabaki ɗaya. Shi yasa hasali ma ko ciwurwuka ne, idan kika je asibiti, kowane ciwo kafin ki ga namiji ɗaya da ciwo, za ki ga mata sun fi 20 a suna fama da irin wa'innan cututtuka.
Kwarai da gaske.
To likita, akwai wasu alamomi ne wanda mutum mace za ta gani ko kuma wanda za ta kiyaye da za ta akwai wasu alamomi da mace za ta gane cewa wannan shi ainihin cuta yana bibiyanta na ciwon sankaran mahaifa din ne?
Ok. Kisa shi wannan sankaran mahaifa din, za a iya cewa abin ya kasu kashi biyu ne. Akwai abin da za a ce yana nuna alama da bai nuna alama. Shine kamar a likitance wanda ake ce ma symptomatic and then asymptomatic. Kin gane? Kamar misali wanda aka ce asymptomatic ɗin, mostly za ki ga accidentally ake discovering din shi. Kin gane?
Na gane.
Kamar irin kamar a ce mace ko ta tafi asibiti misali, ko ta je wurin ɗakin da ake na family planning, na ƙadaita.
Wannan ɗin haihuwa.
Yawwa.
Me suna? Zan tuna. Masu kallon mu, ku haƙuri, zan tuna zan faɗa muku. Tsarin haihuwa.
Yawwa, to tsarin iyali ko kuma to ko kuma a ce irin accidentally ta je jara a yi ma mutum Wani abu.
wani dai abu.
So za ki ga nan kin ga asymptomatic ne gabaki ɗaya, wannan bai ma nuna alama cewa ba. So akwai kuma wani fanni wanda za a iya tunanin kai wannan, ina tunanin wannan mata fakila tana da wannan sankara, tunda kin ga a likitance ko da a ce mutum asibiti ya zo, sai ka mishi history taking, kamar ka zauna da mara lafiyan, ka ji menene matsalar shi, me ya kawo shi, ka ji bayanan shi daga farko, me ya kawo shi da sauransu.
Ka ji bayanan shi daga farko har ƙarshe.
Ehen, so a wannan wurin na me ya kawo patient din, misali kin ga akwai wa'inda symptomatic ɗin, wa'inda suke nuna alama, za ki ga kaman a jinin al'adarsu za ki ga suna samun bleeding, suna samun su jini tsakanin jini biyu.
Kenan za su iya su yi sati 2 su jini, sati 2 su jini, sai kuma su ƙara yin jini, so uku kenan a wata?
Kin ga a likitance normally shine kwana 21 zuwa 35 Na tsakanin al'ada ka wannan lafiya kalau. Amma abu ne wanda ake ce ma intramenstrual bleeding, wanda ake nufi da kamar tsakanin wannan al'adar da tsakanin wannan al'adar sai kuma ka ga jini.
Na fahimta, kafin lokacin kwanakin da ya kamata su cika su
Su cika, sai kuma ka ƙara ganin wani jini. To, kin ga ɗaya kenan. Kuma na biyu, za ki ga kamar akwai wasu mata wanda za ki ga idan suka samu kamar mu'amala da namiji, za ki ga suna jini, jini yana fita. Shine kamar abin da a likitance ake ce mishi postcoital bleeding. Eh, so
A'a, idan mace ta samu wani mu'amala da namiji, ciwo ne za ta je fitar da jinin, ko a daga cikin cikin ta ne jini zai fito kamar yadda jinin al'ada yake fita?
Ba kaman kin ga shi kaman jinin al'ada ai daga mahaifa yake fita. Amma wannan ba daga mahaifa ba ne ba, daga wannan bakin mahaifan ne.
Ok, na mun fahimta.
Kin gane?
Eh, abin da yasa ne tambayan shi ne, kin ga zai iya ya zamana cewa ko kila in kin mu'amala da namiji, yayin mu'amalan din ne ko kila ciwo ne zai zamana zaki ji ko wani abu, kin gane?
Na
Da zai iya sanadin fitan jini. Shi yasa na tambaya daga ciki ne zai zo. So kin ga dai still daga ciki din ne zai zo.
Daga ciki, eh.
Haka zaki kin shi kamar na jinin al'ada ne, amma sai in kin mu'amala da namiji.
Eh, amma ba wai irin kamar zubar jinin al'ada ba. Kin fahimta? Ba kamar irin yawan zubar jinin al'ada
Shi ma yana ɗaya daga cikin alaman da zaka iya hoɓɓasa ka tafi asibiti domin neman sanin menene
Menene ke damun ka.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, wani kuma daga cikin alama, kamar mata wa'inda sun riga sun gama Ba haihuwa ba, mata wa'inda suka riga al'adarsu ta tsaya.
haihuwa.
Kin gane? Menopause, wa'inda suka kai menopause, and then sai kuma mutum sai ya zo kuma ya ga yana
zuban jini.
Yana zubar jini. So kin ga wannan ma abu ne ma wanda zai iya tada ma mutum hankali, ya fara tunanin, a'a, to me ke damuna? Ni dai na san ba al'ada nake yi ba, amma kuma gashi ina zubar jini, to lafiya? Kin gane?
Wannan zai ke ana magana mutane da suka kama shekara kimanin shekara 50 zuwa sama kenan.
Eh, to wannan age in dai na menopause is, ina ji kaman ko 51 years ne min din na menopause also.
A ce dai misali da a dai wannan takin da kike magana a kai, kin ga kin san kin daina al'ada, gama haihuwa, Kin daina komai, saboda in dai ka gama al'ada ai ba magana haihuwa.
Ke kin san kin daina al'ada. Babu.
Sosai kuma ka ga maybe kila kin shekara 2, 3 baki a jini, kuma sai jini ya dawo, kin ga abu ya caɓe shekara 60, 70.
Sai jini ya zo miki. To, so wasu matan ma, kisan shi kamar wannan duwa ba dai topic din muke magana ba na menopause in zaki ga wasu basu ma kai shekara 50 ba za su zo suna cewa, "Likita, ni fa kaza, al'ada ta bata zuwa, al'ada ta kaza, al'ada ta kaza."
Jini akwai
Kin gane irin wannan abu? Eh. To, so ire-iren su dai. Kuma akwai problem din mutum sai ga discharge din shi. Kisa akwai normal discharge, ruwan da ke fita jikin mace.
Eh, a ta gabanta.
A gabanta, yawwa. So akwai normal wanda irin da ka riga ka gani wannan, ka riga ka san ba wani abu bane.
Bai canza kala ba, bai yi ba, bai komai ba.
bai wari da sauri. Exactly. To, amma kuma shi wannan shi kuma na sankarar bakin mahaifa, ruwa ne wanda yake fita kuma mai wari.
To.
Eh, shi yana da, na sankarar bakin mahaifa yana da wari gaskiya sosai, yana da wari.
yake fitowa.
Eh, yana da wari, yana da wari.
Amma kafin a zo wannan gaban, akwai waɗansu alamomi da zaki gani ne kafin wannan gaban ya kai ga kin fara zubar ruwa mai wari din?
To, aikin san ya danganta, kamar yadda nace miki akwai symptomatic, akwai asymptomatic. Wasu za su iya yiwuwa maybe sun wa'annan symptoms din, alamomin da muka faɗi daga farko, zai iya yiwuwa sun gansu, amma kuma sun ba su ɗauke shi wani abu ba.
Suna ba su ɗauke shi da muhimmanci ba ko suna kallon ba wani abu bane.
Ba su ɗauke shi da wani abu ba. Kin gane irin wannan abun?
Na fahimta.
To, kamar irin a early stage ne, sai kuma a ce ya zo ya zama advanced stage da sauransu. Kin gane? Tun abu wanda za a iya cewa za a iya taimako, magani, sai kuma a ce gashi yanda abin ya kasance.
Ya zo
Gaskiya abu ne wanda ya kamata kam, babban abu ne, babban matsala ce wadda ya kamata a duba cikinta sosai sosai.
Amma me yasa likita, irin mafi yawancin manya-manyan cututtuka da farar ɗaya suke kashe mutum, an fi akan same su wannan ba su cika bayyana kansu ba, sai dai su kashe mutum?
Mafi yawanci kin ga kamar ciwon zuciya, akwai irin wani asymptomatic ɗin da ke magana. Ba zai nuna kanshi ba. Wani lokaci sai dai kawai ki ji an ce mutum yana tafiya ya faɗi ya mutu. In an duba a ce ai ashe yana da hawan jini da sauransu, wanda a ce shi mutum ne bai ma san da shi ba da sauransu. Kuma wani sai ki je yana cewa kuma yana zuwa a gwada shi da sauransu da sauransu, an ce mishi lafiya, amma kuma ya zo ya yanke jiki ya faɗi, an sai kuma a lokacin ne za a ga cewa ga abu kaza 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 da.
Kisa Allah, Malama Khadija, mutanen mu da yawa, kin ce suna zuwa, za su ce eh, sun je an duba su da sauransu. Mutanen mu da yawa ba mu son zuwa asibiti, shine magana gaskiya. Mutanen mu da yawa ba mu son zuwa asibiti. Za ki ga wasu ma, ba wai mun ba wannan topic ɗin ba ne ba, amma da kika kawo wannan magana a kin ga akwai wanda irin accidentally ko kuma a ce kun je wani outreach haka, sai irin ana gwada BP in mutane da sauransu.
Eh, muna kan shi.
Kin san akwai wanda zaki iya samu ki ga BP ɗin mutum 200.
Kwarai da gaske.
Kuma zaki gan shi yana hidimar shi lafiya kalau, yana wannan ɗin rayuwar shi, amma kuma akwai matsala.
Ba ƙarami ba.
Akwai, saboda mutum zai iya samun mutuwar rabin jiki, stroke. Kin gane irin wannan abu? So mutanen mu har ga Allah ba sa son zuwa asibiti. In kika ga mutum ya zo asibiti cikin mutanen mu, to shi zai gaya miki me ke damun shi. Zai zo ya ce miki, "Likita, typhoid fa gare ni da malaria."
Kwarai da gaske.
Kin gane? Su kuma a tunaninsu wannan ciwo na typhoid kamar ciwon gayu ne. So su ba su san cewa ba ma gayu ba ne, ƙazanta ne. Dan mutum a ce yana tafiya lafiya kalau kawai shi da kanshi haka, sai ya zo ya ce maka, "Likita, typhoid gare ni." Su ba su ma san typical presentation ba, su ma san yanda mutum mai typhoid yake presenting ba. Kana tafiya ka lafiya kalau, sai kawai ka zo ka ce typhoid gare ni, ko kuma a'a likita, na zo a ɗiba jini na ne, za a min gwajin typhoid ko kuma gwajin malaria. Shi zai zo fa ya gaya miki ba abin da ke damun shi.
A'a.
Eh, haka suke yi. Shi zai gaya miki. In fact, wani ma zai zo ya ce miki, "Na sha wannan magani." Bari yanzu yanda suka san wani wai magani Cipro. To za a zo a gaya miki, "Na sha wannan, na sha wannan, amma kuma abin bai mun ba, abin bai yi aiki ba, da Allah likita." Kin gane irin wannan abu?
A daidai wannan lokacin, dokta, ya kamata ki ɗan yi jan hankali ga al'umma da irin wannan abubuwan. Duk da dai ba maganan shi wani ciwon ɗin muke yi babba, amma muna magana akan gabaki ɗaya wannan ita wannan ciwon sankara, saboda wannan maganan mun ɗan danganta shi da haka ɗin ne sakamakon ba ƙaramin ciwo ne na tashin hankali ba. Saboda haka jama'a masu kallon mu, dukkanin abin da ya shafi lafiyanka, lafiya jari ce. Dukkanin abin da ya shafi lafiyanka, ka garzaya ka kama hanya ka tafi wurin likita ko jami'an lafiya a sanar da kai menene yake damunka. Da kai ginin gida fa gara ka gina jikinka. Saboda haka nan zaka ga gidan nan idan ba lafiya ba zai shigo maka ba, ba za ka ji daɗin shi ba, saboda in ba lafiya, likita, ina rayuwa?
A babu. Kuma kin san so da yawa, Malama Khadija, mutanenmu suna fama da matsalar ciwon zuciya din, amma da yawa ba su sani ba. Wallahi da yawa ba su sani ba. Sai ki ji kawai an ce mutum ya mutu, sai ki ji ana cewa fuji'a, mutum ya mutu, amma kuma wani abu ne wanda ake ce ma cardiac arrest. Kin gane? Zuciyar mutum ce ta buga, cardiac arrest, mutum ya mutu. Kuma irin a ce kafin wani ɗan lokaci, abin da akwai abin da ake kira CPR, wanda ake yi, ake matsa ƙirjin mutum da sauransu, ana sa mishi iska da sauransu. So in mutum is lucky, an yi sauri irin ya faɗi din aka mishi wannan CPR ɗin da sauransu, mutum zaki ga ya dawo cikin rayuwa, because lokacin kwakwalwar shi bata riga ta, oxygen din bai riga ya wannan ba, kin gane? So zaki ga mutum zai iya dawowa idan akwai ƙarar kwana, zaki ga mutum ya dawo cikin rayuwa da sauransu. Amma gaskiya wannan issue din na typhoid, ko yau a clinic sai da wani ya zo ya gaya min cewa ya zo test. Na ce mishi okay. Sai na ce mishi, na mene, me ke damun ka? Sai yake cewa a'a, shi ya san abin da ke damun shi.
A'a.
Yes.
To me ka wurinki?
A'a, kawai dai to ai saboda a mishi test.
Mishi rubutu a takarda?
In rubuta mishi a je a mishi test ɗin typhoid da malaria.
To likita, ya kuke yi da irin su?
To ai kin san mutanen namu kashi-kashi ne. Akwai wanda zaka iya zauna ka yi counseling ɗin mutum, ka bashi magana wanda mutum zai saurare ka.
Sosai.
Amma kuma wani kana ma gaya mishi, kamar wanda na taba samu, ina ma ƙoƙarin gaya mishi abin da ke damun shi, amma yana gaya mishi cewa shi ya san jikin shi, shi ya san abin da ke damun shi.
To.
Da ya fara jin wannan, ya riga ya san ko mura ce ya fara, ya ce shi ya riga ya san malaria ke damun shi. To.
Irin wannan sai dai kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari, kai ma kai ta fama, kai ma ka kai zuciyarka nesa, kada ka ji haushi ko wani abu, dan kai ƙoƙari ka fahimtar da shi, dan shi mutum ne wanda is ignorant of abin da ke damun shi, ba shi da masaniya, kuma sai gaddama.
Kai ta fama.
So mutanenmu muna da wannan matsalar sosai sosai. Kuma kin ga ba mu son amfani da maganin sauro, ba mu son gyara environment ɗinmu ko misƙala zarratin. Ba mun yi deviating from topic ba ne ba.
Allah shi kyauta. Likita, bari mu koma cikin ainihin maudu'in da muke tattaunawa.
Amma yanzu wannan ma maudu'in mu.
Likita, muna magana akan alamomin da suke haifar da wannan ita addababbiyar cuta, wata kam sankaran mama, wanda shine maudu'in da muke tattaunawa. Na fari kin ga mana akan cewa na ɗaya za ki iya ki tsinci kanki akan cewa launin ruwan da ke fita gabanki ya canza, wanda kila a rana bai fi kila pant ɗinki so ɗaya, irin ki ga dai alaman discharge na wanda dai ba wai wani abu ba ne na mace. So ya zo ya canza ya zama kuma ruwa ne yana fita mai wari. Wannan kin ce alaman shi ne. Sannan na biyu kika ba mu misali akan cewa idan mace ta kai ga matakin da ta gama al'adanta, misali kenan daga inda ta tsaidar da haihuwanta, ta gama kimanin daga shekara 60 zuwa dai sama, a bar shi a haka saboda maganar na menopause, ya zo ya zama kuma tana ganin jini.
A'a, a dai ce 50.
A bar shi a 50. Ta bar shi daga 50, sai kuma ya zo ya zama cewa tana ganin jini na zuba mata, shi ma yana da kyau ta yi gaggawan zuwa ta je ta bincika ta gani yake damun ta.
A bar shi 50.
Biyu kenan. Sai kuma inda kika ce idan mu'amala ya haɗa ki da namiji kika tsinci kanki kuma tare da jini na fita a gabanki, shi ma wannan alama ne nashi. Mun samu alamomi guda uku. Akwai waɗansu alamomin da zaki ƙara mana?
Wanda na ce miki akwai intramenstrual bleeding, wanda mace tsakanin al'ada da al'ada za ta ga jini. Amma kuma Malama Khadija, barin ƙarin haske fa. Ba wai dan da ka ga wa'innan alamomin ba sai kawai kana da shi.
Yana nufin haka ne.
A'a, ba haka ba ne ba. Saboda kin san kamar yanzu na wannan ba intramenstrual bleeding din akwai kaman wanda jini tsakanin jini, akwai wanda infection ne. Za ki ga zai iya kawo mata wannan damuwar, kin gane? Ba wai da ta gani a'a ina da sankarar bakin mahaifa ba ne ba. No, ba haka ba ne ba. Kuma kamar yanzu mace wacce take bayan ta gama al'ada ta gabaki ɗaya ta tsaya mata, sai kuma ta zo ta gani, ba wai dole dole shi ma sankarar bakin mahaifa ba ne ba. Akwai wasu abubuwa daban zai iya yiwa. Akwai sankarar da ake ce ma endometrial cancer. Kin gane, endometrial hyperplasia. So zai iya yiwa shi ne.
Wacce kenan, dakta? Kar mu wuce mu bar bonanza.
Ban san shi da Hausa ba, amma shi kuma ban san, amma shi kamar na mahaifa ne.
Cikin mahaifar baki ɗaya.
Cikin mahaifa, yes.
Baki ɗaya, wanda shi kuma wannan na bakin mahaifa ne.
Na bakin mahaifa ne. Kin gane? So ba wai ina irin kawai da ka gani ba, amma gaskiya wannan da mace ta gani kin gama al'ada ki, na san na gama al'ada, to kuma me al'ada za ta dawo ta ma? Kin gane irin wannan abu? Ni dai ba haihuwa nike nema ba. To me al'ada za ta dawo ta ma? Kin gane irin wannan abu? So kin ga wannan is a cause for alarm.
Akwai abin tambaya,
Dole mutum hankalinsa ya tashi ya tunanin me. Amma kin ga kuma postcoital bleeding ɗin nan, wanda kamar na miki bayanin cewa jini bayan mu'amala, wannan kin ga ma abu ne wanda dole dole na tashin hankali, wanda mutum zai garzaya asibiti ya samu ya je a mishi tambayoyi, su fahimci juna da likita, saboda likitanka ya kamata ya zama abokinka ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Duk yanda za a yi, bai kamata ka yi ma likitanka ƙarya ba. Da abin da likita ya tambaye ka, ka faɗa mishi gaskiya, ka gaya mishi abin da ke damunka, kuma ka gaya mishi shekaru, ka gaya mishi komi daidai abin da ke damunka.
Ka faɗa mishi yanda abun yake.
To haka dai wa'innan abubuwan suke.
To likita, kina ganin akwai wani tsarin adadin shekaru ne wanda daga wannan shekarun ne yake zama cewa akwai tendency na ka samu kanka da wannan cuta ɗin?
Eh.
Daga wani shekara kenan kike ganin mutum zai iya samun wannan cutar? Tun daga yarinta ne, ko kuma a'a sai ka ɗan fara tasawa ne, ko kuma hatsarin kamuwa da shi ya fi daga tsufa ne, yarinta ne, daga kaman wani shekara ne?
Eh to mostly dai zaki gani women of reproductive age ne. Kaman wani wannan ɗin da na gani suka ce daga shekara 30 zuwa 39, sun faɗi wannan age ɗin. Sai kuma can suka ce daga shekara 45 ne suka ce ko zuwa 65 ne, ba zan tuna yadda suka yi classifying wannan ɗin ba, but mostly dai women of reproductive age ko kuma wa'inda bayan sun gama menopause, bayan sun kai menopause, su ma za su iya kamuwa daga wannan cuta ta sankarar bakin mahaifa.
Cuta. Amma shi sankara na bakin mahaifa ɗin yana kamuwa da matan aure ne koko dole sai kin yi aure ne kafin aure ne, yan mata, budurwai ne zan ce, yan mata ne, koko a'a matan aure ne suka fi kamuwa da shi wannan cuta?
Aikin san yanzu a duniyar mu da ake ciki yanzu, akwai 'yan mata waɗanda suke da aure amma a gidajensu. Kin gane? Kuma akwai matan aure waɗanda suke gidajen mazajensu. Kin gane?
Na fahimta.
Yawwa. Akwai matan da ba su yi aure ba amma kuma
Amma da dai aurensu a gidansu, gidan iyayensu suke auren nan.
Yawwa, to. So irin wannan su ne kamar matan da za a ce they are sexually active. Kin gane? Matan da suke mu'amala
da maza ba ta hanyar aure ba ko wani abu.
Yawwa, to To su ma wa'innan duk za su iya kamuwa da wannan cuta ta sankarar mahaifa. Su ma matan aure din za su iya kamuwa da wannan cuta ta sankarar bakin mahaifa.
Mahaifa.
Duka kowanne, in dai mutum is sexually active, so mutum zai iya kamuwa da wannan cutar ta sankarar bakin Ƙwarai da gaske.
sankarar mahaifa. Ok, yanzu likita, ina son mu fahimta, idan har wani mu'amala bai taɓa haɗa ki da namiji ba, kina zaune a budurwanki, baki da wannan risk na samun shi sankarar mahaifan ne? Sai ya zama na cewa kin taɓa mu'amala da namiji ne, ko ya abin yake?
To, kisa shi abin na sankarar bakin mahaifa, akwai wani virus, wani ƙwayar cuta wadda ake ce ma human papilloma virus. So ita kuma wannan ƙwayar cutar ta human papilloma virus.
Likita, ban tare numfashin ki ba, bari mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci mu numfasa.
To.
Muna da jama'a masu kallon mu, ku bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ji dai yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Dr. Ɗayyiba Wali, ita ta bada lokacin da take mana bayani akan wannan cuta da take addaban mata kuma take halaka rayukan mata wanda adadin shi yana da yawa. Likita, muna tare da ke, kina mana magana akan yaran ku ne.
Akan HPV.
Eh.
Shi wannan ƙwayar cuta ce, human papilloma virus kenan. To, ita wannan ƙwayar cuta yanzu an yi classifying ɗinta as STI, kamar cuta ce wacce za a iya samunta ta hanyar mu'amala. Kin gane? Kuma ita wannan cuta ta HPV ɗin tana da kashe kashi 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 har kusan 150 haka.
Ita wannan cuta.
Ita wannan cuta. Amma kuma wanda yake iya kawo mana sankarar bakin mahaifa shine kashi na 16 da kashi na 18. Do akwai wasu kashe-kashe kamar na 31, 33, 35, 45, ban so in yi mistake, amma dai wanda dai aka san ya fi addaba na samu shine kashi na 16 da kashi na 18. So kuma wannan cuta ta HPV ita ce leading cause na cervical cancer, cervical cancer.
Na Sankaran bakin mahaifa.
Sankarar bakin mahaifa.
To ita wannan cuta na sankaran bakin mahaifa akan same ta, yana zama communicable disease ne wanda wannan zai iya ɗauka. Mace tana samun, mace, wata mace tana samun wannan cutan ta hanyar mu'amala da wani namiji, saboda akwai wani lokaci da wani, kin san ba a faɗin suna, wani matan shi ta rasu due to wannan kansa na bakin mahaifa ɗin. So da za a yi, da zai aure wata 'yar uwanmu ne zai aura, sai ake ta cewa akan cewa ai matan shi kansan bakin mahaifa ne ya kashe ta. To ana ɗauka ne ko koya abin yake?
Ok, kin ga kaman risk factors kenan za a ce ko banda wannan HPV din, Bari za mu zo wannan wurin. Akwai wani shi ma virus wanda ake ce ma cytomegalovirus, shi ma an ɗan yi linking ɗin shi to zai iya kawo wannan sankaran.
An ɗan alakanta shi.
An ɗan alakanta shi. Kuma da wani virus wanda ake ce ma HSV, herpes simplex virus type 2, shi ma an ɗan alakanta shi da wannan cutar ta sankarar bakin mahaifa. So baya da wannan kuma, kamar mata wa'inda ƙasa da shekara 18, wai ƙasa da shekara 16, wani wurin kuma zaki ga an ce ƙasa da shekara 20. Kin gane, wa'inda suka fara mu'amala da maza, ƙananan yara dai, a dai ce ƙananan yara.
Abin da ke faruwa.
Wa'inda suka, amin, wa'inda suka fara mu'amala da maza tun da yarantarsu, wa'innan su ma da at risk na za su iya samun wannan sankarar bakin mahaifa. Kin gane? Kuma mata waɗanda suka hayayyafa, su ma da at risk, su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda za su iya samun wannan sankarar bakin mahaifa. Sai kuma kamar mace wacce ta haihu da wuri, irin a ƙanƙanin lokaci, ƙanƙanin shekaru, ita ma she's at risk.
Na wacce ta haihu, kamar yarinya karama ta haihu.
Yarinya karama.
Irin masu yan auren fari din wuri da sauransu.
Eh, haihuwar fari da sauransu. Sai kuma kamar wannan, kamar mace wadda take da multiple partners, kamar tana da maza da yawa waɗanda take mu'amala da su, ita ma za ta iya kamuwa da wannan cutar. Tunda yau ka je nan, gobe wannan Audu, jibi Paul, gata waye, kin gane irin wannan abu, ba dai tsari.
Kai, likita yake musu suna.
Misali dai, masu wannan sunan ku yi haƙuri, ba wai da ku nike ba, bayani ne kawai kawo haka.
Na su kalamu zan muku kwatancen gidanta Audu da Paul.
To, sai kuma kamar mace wacce mijinta yake mu'amala da mata da yawa, to kin ga kamar magana da kika kenan. To kamar wanda kika ce matar shi ta rasu daga wannan cutar, tabbas wannan din ma za ta iya kamawa. Kin gane? Saboda an ma riga yanzu, kamar yadda na faɗi ɗazu, an sa shi jerin cikin sexually transmitted diseases. Shi wannan ƙwayar cutar wadda aka fi alakanta ta da wacce take kawo wannan cutar ta sankarau bakin mahaifa shine human papilloma virus. Ban sani ba, kin gane bayani na?
Na fahimci inda Eh, na dai duka dai abin da dai ya alakanta dai, still dai duka ana kan mu'amala ne.
zancen yake. Mu'amala.
Eh, mu'amala ne da maza dai da sauransu.
Yawwa.
Eh, to anan likita, me kike ganin shawara akan shi wannan taƙin? Me ne kike ganin mafita?
Akan shi wannan ƙwayar cuta?
Eh, da hanyar da za a samu hanyar kare kai daga wannan faruwan irin wa'innan abubuwa. Misali, idan kin zamana cewa kisan shi wannan auren da jama'a suke yi na gida, 'yan mata da auren su, ba sai ka fito kana ci gashi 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 ba. So wa'insu sun dogara da shi ne, shine hanyar cin abincin su, ba za su daina ba. To amma muna musu fatan gara su mutu a salama ko kuma ka samu wani dai mai dai sauƙi. To idan mutum ya tsinci kanshi a irin wannan taƙin akan cewa ba zai bari ba, to zai nemi kariya ne kamar yadda ake neman kariya da HIV ko kuwa cutar kanjamau ko yaya?
To.
Hanya ɗaya ne?
Eh, to ba ɗaya ba ne ba, za a iya kuma cewa ɗaya ne. Kin gane? Amma kuma the best thing abinda mutum zai yi, avoid it.
To in ai an yi avoid, an kiyaye, na manta zan biye miki. Idan an kiyaye din, still to ai mace za ta yi aure. In kin aure kuma dole kina da mu'amala da namiji. To namijin nan kuma shi kan shi, maza sun zama abin da suka zama. Allah ya shi kyauta.
Amin, amin.
So saboda haka kuma za ki iya ki zama cewa wakila ke ba ke kaɗai ce matan a wurin mijin ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ko ku, tunda har ma namiji akwai mai mata huɗu da sauransu. To a irin wannan, me ne kike ganin mafita ga kare kanka daga samun irin ita wannan lalura?
Na gode da wannan tambayar. Mafitar da tafi dacewa shine matan su dinga gwaji. Gwajin bakin mahaifa. Abinda ake ce ma pap smear. Abinda ake ce ma pap smear, ya kamata matanmu suna wannan gwaji na pap smear.
Daga wani mataki zuwa wani mataki kenan? Kamar yanzu idan yau na ce na je na yi gwajin, na yi general check-up, na je na caje kai na gabaki ɗaya me ke damuna. Maybe kin ga wasu akan ce wata shida shida, wasu akan ce wata uku uku da dai sauransu. To shi wannan gwajin kamar tsayin wani lokaci ne ya kamata ya ɗauka Kana bi kana sanin halin da kake ciki.
Ok, so kamar idan ka haihu daga farko, to wasu kuma sun ce after 3 years, kin gane, bayan shekara uku uku yana da kyau ka yi wannan gwajin na bakin mahaifa. Kuma gwajin ba wai zafi ba ne da shi. Kuma it is affordable, I think. Abu ne wanda mutanenmu za su iya yi, za su iya fidda kuɗinsu su yi. Kamar ba shi da tsada kawai, in a nutshell, ba shi da tsada. Wanda gwaji ne wanda mace za a sa wani abu, sai a buɗe gabanka, sai a samu wani ɗan abu da ɗan kamar brush haka, sai a sa a ciki, sai a ɗan ɗiba. So shine sai a je lab, sai a gwada, sai a gani akwai wannan.
Kamar yadda ake yin vaginal swab kenan.
Exactly. Sai a duba, sai a gani akwai wannan ko kuma Ko kuma babu wannan virus ɗin da sauransu.
babu.
Sai a duba a gani babu. So kin ga idan akwai, which means mutum is at risk na samu, kin gane? Amma kuma ai za a iya yin magani, ko da yake ba mu zo wannan gaɓar ba, amma abin is reversible. Za a iya sanin abin da za a yi, likitoci za su san abin da za su yi wanda za su reversing wannan abin, kin gane, tun kafin a ce abin ya tsallake har ya yi nisa, har ya zama kansa.
Ok, yana farawa daga wani abu ne sai canza ya zama wani abu. Ok, kamar kinga kenan ciwon infection, ciwon sanyin gaba, inda yake farawa daga menene menene har ya kai su syphilis, ya kai su waye mutu waye, shi ma haka yake yana tashiwa daga wani mataki mataki mataki.
Kin ga kamar da kika kawo zancen infection, ai kin ga wanda ake cewa sanyi misali, ai kin ga shi daban-daban ne. Ko da yake mu mutanenmu da sun zo sun ce sanyi, suna nufin candidiasis kenan, amma in kika
ko vaginal vaginosis.
Vaginal vaginosis
ai, ko kuma a urinary tract infection.
Urinary tract infection ai na fitsari ne. Kuma kin ga hanyar fitar su daban, hanyar fitsari daban, hanyar shi kuma wannan mu'amalar, duka suna da bambanci, kin gane? Kamar yanzu kamar akwai wanda fungal ke kawowa, akwai wanda bacteria ke kawowa, akwai wanda virus ke kawowa, akwai wanda protozoa ke kawowa. Irin abin akwai kashi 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 ne, kin gane? So ba za a ce wannan zai fungal ya canza ya koma bacteria, bacteria ya koma virus. Sai dai a ce in kana da ko mixed infection, kana da wannan, kana da wannan din, amma ba wai suna canzuwa ba ne ba, wannan ya koma wannan, ya transforming ya koma wannan. A'a, ba haka abin yake ba.
To yanzu wannan shi hanyar gano cutar din, wannan gwajin kenan da kika faɗa, shi ɗin da ake nema sunan shi?
Pap smear.
Pap smear shi kenan. Wannan gwajin ɗin ne ake yi, sannan kuma ana son mutum ya dinga yin shi, mace ta dinga aiwatar da wannan gwajin duk bayan shekara 3. Ba za ta iya yin ƙasa ta da haka ba?
Macen da ta
haihu kika ce ko?
Macen da that is sexually active, kin gane? Macen da take mu'amala, ba wai wacce ba ta mu'amala ba. Kada wata budurwa ta tashi ta tafi asibiti ta ce ita ta zo a mata gwajin pap smear.
Ok, in na fahimta, ita wannan cutar ba ta da wani dangantaka da macen da take tare da budurcinta kuma take nan killace da shi kenan.
Eh, gaskiya mafi akasari ba ta da wannan alaka.
Ba ta da wannan shi hatsarin.
A'a, babu.
Eh, saboda kenan ƙil na fahimta, shi mu'amala da namijin ɗin inda zai penetrating shine ƙofar buɗe hanyar samun wannan dalili, tunda dai ai a hanyar ne cervix ɗin yake, hanyar mahaifan ɗin kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, amma kuma kakki manta duk cututtuka ta duniya akwai wanda abin da in akwai family history, kamar Gado.
gado.
Duk cututtuka na duniya in kika lura, kamar hawan jini, zaki ga a ce zaki ga ɗa yana da shi, sai kiga an ce ai Hereditary.
hereditary.
Sai kiga ko asibiti ka je za a tambaye ka babanka yana da hawan jini ko mamanka yana da hawan jini. Kin gane irin wa'annan abubuwan?
Na fahimta. To yanzu likita, kina ganin wa'insu idan ka sami kanka da wannan matsala, me ne kike ganin ya kamata ka yi da zaran kila ka tsinci kanka da wannan matsalan?
To.
Ko kuma in fara da cewa idan ka tsinci kanka da wannan matsala ɗin, yana zamana akan cewa akwai mataki-mataki da yake kaiwa, da kai matakin da za a iya taimakon ka, ko matakin da ƙila za a yi kaza. Wa'insu matakai-matakai ne da kuma wasu matsayi-matsayi ne shi laluran yake kaiwa, sannan kuma wasu wani mataki na ƙarshe lalura yake iya kaiwa, da kuma matakin da shi ma ƙarshe likita abin da zai iya yi a kai, saboda likita dai ba Allah ba ne. Dole ka taimaki kanka tukunnan, Allah shi ma sai ya taimake ka.
Ƙwarai da gaske.
Ina fata kin gane tambayan da nake.
So, no, na gane, na gane, na gane Tambayanki.
Masha Allah.
To, na farko dai mutum ba shi
Da wannan barin iji hakan nan in fuskanci ki, duk na rattafo miki bayanan gaba ɗaya.
Na farko dai mutum ba shi da abin da za ya yi illa ya mai da likitan shi abokin shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Abin da nake nufi da wannan, idan hakan ta same ka, of course zaman a asibiti ne ai za a maka pap smear din.
Eh.
And then shi kuma wannan likitan naka ya zame mishi dole ya maka bayanin me ke damunka.
Me ke ƙwarai da gaske. Haka.
Me ke damunka. To, idan aka yi wannan ya gaya maka cewa eh ko kana eh an yi gashi wannan virus ɗin ya nuna da sauransu da sauransu, so za a iya ba mutum magani wanda ake tunanin zai yi reversing. Kin gane nufi na?
Wanda zai daƙile shi cutar daga yaɗuwa?
Wanda zai iya taimakawa ya daƙile ma cutar.
Gabaki ɗaya daga faruwar ta.
Tunda ai kin ga ai kin ga a'a, ba rigakafi ba.
Rigakafi kenan idan aka gano tun wuri?
Ai kin san shi HPV din, human papilloma virus din, ba wai da mutum an yi gwaji an ce okay mutum yana da shi ba sai a ce a'a kan sankarar bakin mahaifa gare shi. No, ba haka ba ne ba.
Okay.
Shi ma ai sai ya yi undergoing wasu transformations kafin har zai iya zama sankarar bakin mahaifa.
Komawa ya zama haka. Eh, kenan kin abin da kike nufi, kina nufin ba wai farar ɗaya daga an yi wannan gwajin da take maganan a gwajin shi ba shikenan kana da sankaran bakin mahaifa. A'a. Idan aka yi wannan gwajin, gwajin yana da kyau saboda idan ana yin gwajin za ka san halin da kake ciki, inda za a samu mataki, a ɗauka mataki da wuri domin guje ma faɗa ma wahala. So in na fahimta likita, in daidai nake bayani, inda gyara ke mini magana akai domin yau kada a ce Dr.
A'a, ba zan yi shiru ba.
Ɗayyaba ne ta faɗa.
A to.
So saboda haka idan aka duba aka miki wannan shi gwaji aka ga kina da wannan, ba wai yana nufin straight ga baki ɗaya cutar sankaran mahaifa ya kama ki ba, a'a, hanya ne wannan da kuma sanadin da zai iya sa ya kama ki. To idan aka tallafe shi da wuri za a iya samun maslahan abun ba tare da kin kamu da wannan ciwo ɗin ba kenan. Duk wani abu matakin da ya kamata a ɗauka za a ɗauka, wanda kenan yana da matuƙar amfanin da ake magana akan cewa a riƙa zuwa asibiti.
Ƙwarai. Asibiti.
A riƙa zuwa asibiti. Masu kallon mu, likita ki ƙara gaya ma masu kallon mu adadin na mace-macen da ake a shekara, adadin da kika kira na matan da suke kamuwa da wannan cutar da kuma adadin waɗanda suke mutuwa, kafin mu ci gaba da wannan bayanin, saboda wannan maudu'in da muke magana a kan shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda mummunar ciwo ne. Dukkanin abin da ma ya shafe ta, daidai da maganin shi tsada gare shi.
A'a, a ce mutum za a fara mishi su chemotherapy, su radiotherapy, ai mutum ya ga ta kan shi yanzu a cikin wannan hali da abinci zaka ji ko kuma da hidiman magani.
A wannan halin da ake ciki. To, a daidai wannan gaɓan ya kamata mu tsaya. Likita ki ƙara yi kira a wannan gaɓar kafin mu ci gaba da bayanin mu, saboda a koyaushe lokaci zai iya yin halin shi ya kore mu. Mu kuma buƙatar mu shine masu kallon mu su amfana, su ji su amfana, alal aƙalla ko da lokacin mu ya ci ba komai, za mu ƙara dawowa mu ci gaba da bayani. Buƙatar mu dai a saving rayuka shine.
To, kamar yadda na faɗi daga farko, mata 500,000, wannan statistics ɗin kamar na duniya kenan, wanda na wannan ɗin shi, mata 500,000 duk shekara suke kamuwa da wannan cuta ta sankarar bakin mahaifa.
Cuta.
Kuma cikin 500,000 ɗin nan, 300,000 suna mutuwa duk shekara akan wannan cutar ta sankarar bakin mahaifa. Kuma cikin wannan 500,000 ɗin, ba mun yi magana duniya ba ce ba, kashi 75 zuwa 85 na wannan 500,000 ɗin mutanenmu ne na developing countries, ƙasar da take tashi. Kaman kin ga Najeriya ta faɗa cikin ƙasar da Ƙasar da take tashi, tunda mu ba za a ce mana developed country ba, muna ɗaya daga cikin developing wannan ƙasa ce wadda yanzu take tashi, yanzu take neman alƙiblar kanta.
Tashi yanzu.
To, so gaskiya abu ne wanda ya kamata sai an tashi tsaye, mutane masu likitoci kenan, masu ma'aikatan lafiya sun tashi tsaye, gwamnati ta tashi tsaye. Kuma mun ji daɗi da yanzu alhamdulillahi an samu vaccine against shi wannan HPV ɗin, wanda za a iya yin allurar shi, insha Allah, wanda zai iya taimakawa.
Rigakafi kenan kike magana
Rigakafi. Rigakafi against shi wannan annobar dai ta HPV ɗin nan, wadda dai ita din dai da za ta iya haifar da wannan cutar.
Masha Allah, to in haka ne wannan kin ga ba ƙaramin abun ma faɗi ba ne kenan. Kin ga kenan masu kallon mu, in mun likita bayanin da take mana kai shine yanzu yanda kimiyya da fasaha ko ilimin kimiyya an sami ma shi ainihin rigakafi na wannan cuta, wanda idan baka kamu da shi ba akwai alluran da aka samar da idan ka je an yi maka wannan rigakafi nashi, insha Allah zaka iya ƙetare siraɗin faɗa ma wannan ita ainihin cuta. Likita, haka ke nufi?
Eh, haka nake nufi, Malama Khadija.
Masha Allah.
Haka ne.
To, masha Allah.
Tunda yanzu alhamdulillah gaskiya da aka samu wannan rigakafin, insha Allahu za a rage
yawan adadin
yawan adadin mata masu masu kamuwa da
kamuwa da shi ɗin da kuma waɗanda suke mutuwa sakamakon
wannan cuta, ƙwarai da gaske.
Ta yanzu likita, mun yi kuwa magana akan dalilan, ba mu magana akan dalilan da suke kawo shi ba. Mun yi magana ɗaya ne dalilin da zai iya kawo shi. A'a, mun yi magana akan haka, na tuna.
Eh, amma kuma za mu iya karawa, ba laifi ba ne ba.
Eh, ina son ne saboda ina son mu taɓa ko ina.
Ok.
Ko ina da ina. Idan muka dawo za mu iya yi magana akan cewa binciken ganin shi ɗin wancan da kika yi mana magana, wannan gwaji ɗin kaɗai Eh, shine kaɗai binciken da ake yi nashi, ko akwai waɗansu hanyoyin binciken kuma?
Pap smear. Eh, to gaskiya mostly dai pap smear ake yi, wanda shine wanda zai iya nuna cewa akwai wannan ƙwayar cuta ko kuma babu wannan ƙwayar cuta. Yawanci dai gaskiya pap smear din shine most acceptable abu, shi aka fi a gane cewa ana ɗauke da wannan cuta ko kuma ba a ɗauke da ita. Kwarai da gaske. Amma kuma wasu daga cikin dalilan fa da za su iya kawo wannan, kin ga kamar low immunity, mutum ne wanda
Rashin ƙarfin garkuwar jiki.
Garkuwar jikin shi, yawwa, garkuwar jikin shi ta yi ƙasa. So wannan ma zai iya kamuwa da wannan cuta, saboda kin ga wanda garkuwar jikin shi ta yi ƙasa, jikin shi ba zai iya
Exposed to ciwuka da dama.
Jikin shi, immune system ɗin shi ba zai iya yaƙi, kamar sojojin jikinka ba za su iya yaƙi da kaman irin mutum ne ya zo zai yi attacking ɗinka, kai kana da ƙarfi, sai ka ɗauko bindiga ka fara halbe shi, ka fara halbe shi. To amma kai baka da ƙarfi, kai ma jikinka a sake yake, to ina za ka iya attacking ɗin shi? Ai kin ga sai dai shi ma ya zo ma ya attacking ɗinka.
Da gaske haka.
So garkuwar jikinka ba ta da ƙarfin da za ta iya fighting wannan cutar. So kin ga idan mutum yana da low immunity, mostly kamar masu HIV, za ki ga easily za su iya kamuwa da cututtuka da dama. And then kamar rashin ƙarfi ɗin, kamar low socio-economic status na mutanenmu, babu ƙarfi, abincin da ake ci gashi nan dai.
Ingancin abinci.
Ingancin abinci gashi, kuma har da ƙarin wannan da cewa babu kuɗin, kuma ba za mu iya zuwa asibiti a yi gwaje-gwaje a gane me matsala ba. Sai ki ga mutum har sai cuta ta ci jikin shi kafin za a iya gane asalin menene matsalar shi.
Kuma kafin nan yi nisa da ba
Kuma kafin nan yayi nisa, Malama Khadija, kuma cutar ta riga ta kwankwasa ƙofa, ta yi sallama, ta yi sallama, ba an samu ta ba, ta shiga falo, ta shiga ina ne, har ta je uwar ɗaka. Kin gane? To kuma ka ce a wannan lokacin za ka jawo ta daga cikin ɗaki ka fito da ita, ai an wahala.
Gaskiya ba zai
Amma tana kwankwasa ƙofar ka ganta, to kin ganin sai kai sauri sai ka hana ta shiga. Ko kuma a ce tana cikin falo ka ganta, Sai kai sauri sai ka daƙile ta, sai ka hana ta shiga. Amma sai ta shiga can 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 cikin gida, sai kiga mutanen mu a lokacin bare mutanen mu Hausawa mun fa irin wannan, sai kiga ko a asibiti ne sai cuta ta ci mu, ta ci mu. Wallahi Malama Khadija, kafin za ki ga mutum ya zo asibiti, sai kuma in kika gan shi a asibitin fa, bare mutanen mu na karkara, to an buga an buga ne ba a dace ba. Ina nufin an yi na Hausan, an yi na Hausan.
Tukunna sai a zo komai ya caɓe.
An riga an caɓar.
Wani ma irin kin ga abun da yasa kika ji ina ta ƙara kira, ina cewa jama'a masu kallon mu, ku ji maganin nan, ku ƙara ji, na ganin mai ido na ne. Akwai lokacin da na yi rashin lafiya, sai na kwanta ɗaki ɗaya da wata mara lafiya. Cikin ta ƙato na irin na mai ciki. Kwana ta yi tana asa asa, ba ta yi bacci ba. Ga katata an sa mata roban fitsari, amma ni dai bakin abu nake gani, na rasa jini ake ƙara mata ko to ni ma ina na cikin fitinan na fitina dai. Haka muka kwana, gari ya waye, saboda muna da neman private room ba a samu ba, sai aka ce sai semi private, amma da safe za a samu mun ɗaki. Da gari ya waye sai na kalla matan nan, sai na ce mata, "Madam, wai ke wannan cikin ki kwana a wannan bala'i, ba za ki za su yi miki mana CS a cire ɗa, a yi miki aiki a cire ɗan a ciki?" Sai ta ce mini, Ta barin ida wannan zance.
Amma Malama Khadija, akwai maganganun da za mu yi da yawa ba mu gama ba.
Ai dakta, masu kallon mu, lokaci ya gama hararen mu, ya gama hararen mu, muna ta satan lokaci, amma zan roƙi likita ta ƙara dawowa, za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gaskiya akwai bayanai da yawa.
Muna godiya. Akwai shi, akwai shi. Masu kallon mu, za mu dawo duka duka. A nan muka kawo shi ƙarshen wannan shiri na kiwon lafiya na yau ranar Talata 19 ga watan Disamba, inda muka tattauna da ni da Dr. Ɗayyiba Wali. Dakta, muna miki godiya, kuma insha Allahu za mu ƙara gayyatan ki, za mu ɗora akan wannan maudu'in insha Allahu. Zan ji ranar da za mu ci gaba. Wannan shiri zai rinka zuwa muku sau biyu cikin mako daga kafan wannan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa, in Allah ya yarda, wanda ni Khadija Mahmud zan rinka jagorantar shirin. A yanzu ina muku sallama irin na addinin Musulunci, a tara da mu a gaba. Assalamu alaikum, ma'assalam.